So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
A faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na fatawa, shirin da yake amsa tambayoyin da kuke turo mana waɗanda suka shafi gyara ibadar ku da mu'amalar ku da zamantakewa da ma ba da shawarwari akan abubuwan da suka shafi sauran bangarori na rayuwa. Shirin fatawa ne ya karɓi bakuncin babanmu, malaminmu, Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda ya saba ba da gudunmawa a wannan tasha. Idan mai kallo bai manta ba, yakan kasance da shirye-shiryen malam da dama da suka hada da sharhin littafin Sahih Bukhari da kuma Sunan Abi Dawud da ma wasu daga cikin karatuka da malam yake yi lokaci zuwa lokaci. Akramakallah, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yawan masu kallo, a kullum muna amfani da wannan dama ta idan malam ya zo domin gabatar mana da fatawa, mu saurari nasiha kamar yadda yake al'adan shirin na wasu takaitaccen mintuna. Kasantuwan su malam bayan ilimi ana da shekaru, wanda idan aka haɗa ilimi da shekaru, watan akan samu watan hangen nesa wanda yake wayar da kan al'umma a bisa rayuwarsu da suke cikinta. In Allah ya yarda, yau ma dai kamar kullum za mu saurari takaitaccen nasiha daga malam, kana daga bisani mu buɗe muku layin waya domin ku kira ku faɗi tambayoyinku. Akar makalla, idan akwai tsarabar da za a bamu a yau, bismillah.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akan kallahu, don al'umman da ba sa gan mutuncin ilimi, ba sa gan girman ilimi, ba su doki masu ilimi komai ba, to za a asara. Abubuwan da suke faruwa a Najeriya, da wuya same shi wani kasa a yi haka. A ce jami'o'i a yi wata 7, wata 6 baya karatu. An kulle jami'a a yi sati da a yi wata ɗaya. Amma a ce a kulle jami'a wata 1, wata 7, akwai magana kansa. Mu ban da ilimi abubuwan da suke faruwa. Gwamnati tana da ɗin kallon da yake kallon jami'a, kuma mutanen jami'a da kwamitoci jami'a suna da kallon da suke kallon yadda gwamnati ke tafiya da abubuwansu. Mu ba ma goyi bayan kowanne ɗaya daga cikinsu. Amma lokaci ya yi a kalli inda kasan ke ciki. Ana ilimin mai aka kare.
Ballantana kuma an tsaye da karatu.
Barantana ilimin ma muna buƙatar manhaji. A canja yanayin karatun zuwa na zamani wanda ba takardu kawai za a ringa karɓa ba. Yaro ifita ina da sana'a hannunsa wanda gwamnati zai huta da zube yara da suke a zube. Kuma muna da profesoshi, muna da hankali. In ka duba ƙasashen Asiya, ka ga 'yan Najeriya likitoci da ƙasashen Turai, zaka zuba da awaye. Duk sun bar kasan nan. Saboda me? Ba mutunta ilimi a nan ba. Muna ganin shugaban kasa mutum ne mai tunani na son zaman lafiya da kuma ya ki duk abin da za a ci haram ko a karɓa wani rashawa. To ikalla, shin abin da jami'a suke neman ya dace da doka? Da ya dace doka, to a ƙoƙari a koma jami'a a samu ci gaba da jami'a. Jami'o'i yanzu ba wai rufewa ba, a'a, ci gaba ake yi
sosai.
Fitar da kuɗi ake yi a fitar da professor su je waje su yi binciken ilimi inda jami'a za su ci gaba. Amma suka je jami'oyinmu, In ka shiga ban ɗakin baka yi saba shan kai ka asibiti.
Subhanallah.
Me ke ka faruwa? Tun da shi Buhari ya kira shawa, ya ki saurari shawa, lokacin ne ya kamata a kafa dokoki na jami'o'i, a tallafa masu, a zauna a tattauna.
Sosai.
Su jami'a kuma su ji tsoron Allah,
Na'am.
su sani cewa kasan ba na shugaban kasa kawai ba ne, ba na Buhari kawai ba ne.
Ƙasa ba ne.
Buhari ya zo shugaba ne wanda ina son kasa i gyara iya gurgudu, a ba da haɗin kai, a koma a yi sulhu,
Na'am. Na'am.
wanda wannan sulhu shi zai ba da dama a samu komawa karatun da zai amfana. Ya za a yi hankali zai ɗauka yaro yi wata 5, wata 7, wace gyarabawa yaro zai ci yadda muke Najeriya?
Gaskiya.
Wace ilimi yaro zai yi?
Oh.
Malam, lokacin da ake yaki Saddam da Amerika, da Saddam ya jefo bamba Isra'il, an ce a ba da hutu yara kar su ringa zuwa makaranta domin bambu za a iya jefa.
Makaranta.
Malam, daga talabijin ake koya ma yara karatu. Suna ganin ba ta lokaci ne, yara suna gida ba sa karatu. Malamansu a talabijin kasa ake tsara manhajin yadda su yi karatu.
Lalle.
Ana fara wasu jihohi amma kasa ba za a iya ba saboda bai shiga sha'aninmu ba.
In kasa gaskiya ne.
Yara suna zubai. Ilimin ka bashi wata ɗaya zai barka wata 7.
Yau.
In ka duba nan arewa, in jaraba ya fito, talibai nawa ne suke ci lissafi da turanci? Talibai nawa ne suke shiga jami'a?
Kaɗan ne.
Ana masa mu yi karatu. Mutanen ƙauye da 'yan mata da mazansu a zuba a yi jarabawa a gan mutane nawa ne suke shiga jami'a, mutane ake zuba su. Ina manyan-manyan diplom da za a iya yi na sana'a wanda ko mata da yara za su samu wannan sana'a na koyan.
Na'am.
Ci gaba ake a duniya, amma mu a rufe jami'an suke.
Gaskiya ne.
To muna kira shugaban kasa da ministan ilimi su tsaya su kalla a dan daidaitawa da jami'o'i.
Na'am.
Abin da ya sa mafi yawa na cikin tashi hankali, siyasan 'yan siyasa, kuɗin da suke ɗauka albashi, kansila zai a gani dan secondary ne, kuɗin da zai ɗauka da wani professor tun da ya tashi ke karatu, shi a professor bai doki kuɗi fiye da 600,000 ba, kansila ya doki kamar miliyan 1.
Na'am malam. Sosai.
Domin za a zaman lafiya. Abin da ya sa malaman jami'an ba sa gane karatun da ake yi kenan,
Gane.
ba sa gane yaran.
Ina ganin wasu daga cikin masu mulkin ba su kai su ilimi ba.
Wanda ba su kai su ba, tun da Allah ya hace shi malam, mu ce professor ilimi ina jami'a, professor na zancen ilimi na likitanci na zuciya, shi ka gani motar da yake hawa zaka zuba da awaye.
Sarki. Miskini.
To amma 'yan siyasa ka ga motocin da suka hau da dukiyar da suka hawa, saboda me? Ba doki ilimin komai ba.
Gaskiya ne.
Ga shugaban kasa ya duba wannan abubuwa, masu ilimin da suke hidiman ilimi a ba su matsayinsu da albashin da zai yi, su kuma su ji tsoron Allah, su kikkiro abin da zai kawo kasan ci gaba. Ba wurin da ake samun ci gaba shi jami'o'i.
Tabbas.
Zancen economic ba shugaban kasa ya wahala ba, zancen ci gaba na sana'an da za a koya yaran noma da saura ba shi shugaban kasa ya wahala ba.
Sosai.
To muna roƙon su da janibi biyu, ko aje kayan yakinsa, a koma tosaya ma kasan,
Na'am. Allah ya sa a dace.
a tosaya ma kasan, a zauna tebul a yi abin da kowa sulhu, kowa aje nasa kaya.
Na'am.
Amma yadda ake tafiya, yadda kasa yake ciki ba zai kyau ba.
Gaskiya ne.
Sai akwai 'yan tsirarin da suke so su da fitina kasan, kuma in suna ci gaba za su samu goyi baya ne ma dama yara suna jin haushin gwamnati.
Tabbas.
Yara suna zaune, 'ya'yan talakawa suna gani an lalace rayuwarsu. Ya duk wanda ya kira to shi su ɗauka.
In aka musu barbaran mugun tunani kawai sai su ɗauka.
Annan shi ne magana.
Gaskiya ne.
Kuma muna roƙo Allah, dole mu damu da Shugabanci Amerika.
Na'am.
Amerika kasa ce take da girma, take taɓa mutunci musulmi da zaman lafiyansu. To muna roƙonka ya Allah, duk wanda zai hau Trump da yana zai zo ƙarshe ya koma tashahudin ƙarshe. Ba Trump ba, duk usul fiki suna da khafu daralain.
Kwarai da gaske.
Sharri biya hadu mafi soki ake ɗauka.
ake ɗauka sai
Wanda zai zo, Allah ya sa su tausaya ma musulmi da ficincinu da ake ma. Duk mafi yawan kana jin Boko Haram ko Daesh, duk ƙungiyoyin da suke yaƙi musulmi, ta'addanci, sa gan Mafi yawan security duniya manyan ƙasa suke tsara yaran
Ta'addanci, masu kashe su sa bom masallatai. Gaskiya ne, tabbas.
don a rushe musulunci. Me muka yi muku? Kuna so musulmi a ta kashe juna, me za ku samu a ciki? Ku bari ilimin da kuke shi ku nuna ma musulmi hanyar ilimi don a zama lafiya ma. Don mene kuke so mu ta kashe juna? Eh, zai shafe ku kuma.
Haka ne.
Ta duk wanda zai zama shugaba Amerika, Allah ya sa mutum ne mai hankali wanda zai kikkiro zaman lafiya na ƙasashen musulmi.
Amin.
Allah ya zabo mana wanda sharinsa ya fi kaɗan.
Amin. Ya rabbal Allah ya saka da alheri malam.
Allah ya sa mu dace.
A to malam, ina ganin kafin mu fara amsa waya akwai wata buwar Allah ta turo tambayar ta tun da safe, take cewa ta yi irin abin da ake yi na tsarin iyali, sai jini ya ci gaba da zuwa tsawon wata ɗaya.
Farke mata.
Yawwa. To malam, ta ce wannan wata ɗayan ba ta sallah. Yanzu kuma sai take ganin abin fa ya fara damunta. Ta ce to bari ta tambayi malam meye hukuncin wannan daina sallar da ta yi saboda wannan jini.
Ta yi kuskure. Ta yi kuskure ƙwarai kuwa. Farko dai wannan ginin ita tabbas ta san da ba gina al'ada ba ne. Ko launin kala ba za ta iya bambanta su ba. Fitan jinin da wancan ba ɗaya ba ne. Domin zana sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawa, ba duka ba, mafi yawan jinin al'ada mata kwana 6 kwana 7. Shi ki ga da kina ganin jinin al'ada kamar kwana 8 kwana 7, shi ka zo wata guda. Ai za ki tambayi manyan mata cewa wannan ginin kalan ginin ya yake. Abin da na Aisha take yaban matan Madina kenan. Duk ko suna ɗauka auduga su doki ginin kalan ginin su kai nuna mata cewa wannan ginin shin ginin alaman nuna cewa gini ya ɗauki ko ba ɗauki, don su ibada. Don ibada shi zai shiga da mutum yarda Allah.
Gaskiya ne.
Sai ka ta yi kuskure. Ta yi tuba. Kuma kar ta sake yi. Wannan ginin da take gani ba gina al'ada ba, cece gini ne, ba gina al'ada ba ne. Ta bambanta ginin, za ta iya bambanta. Ba za ta iya bambanta ginin al'ada da ginin abin da ta tambayi mata manya. Za su iya bambanta ma ginin al'ada, saboda wannan alluran da wannan abin da ake yi ina rikice ma ginin al'ada. Ko a je likita a nuna masu shi, ta ware ranakun da suke gan ginin al'ada, shi ta daina sallah da azumi. Sauran ginin da yake zubar ta ci gaba da sallah da azumi da kwana waje mijinta. Ba ginin al'ada ba.
Allah ya saka da alheri.
Kuma ranakun da ya wuce ta yi tuba kar ta sake.
Na'am, ta tuba ga Allah. To malam, sai mai tambaya ta biyu yake cewa shi wani mutum ne da ya saya mu gida ya tare a sabuwar anguwa. Akwai masallatai da dama, amma masallacin da ya fi kusa da shi yana da fahimta irin ta waɗanda suke sallah a wannan masallacin. Sai ya zama shi ma'aikaci ne, ba kullum yake zama da rana ba sai ranakun da ba zuwa aiki. Ya ce to malam, shi da wani amininsa da suke kusa, 'yan anguwan suna nuna musu ƙiyayya, hatta kai a masallacin ma za a iya ɗauke musu takulma, za a iya faɗa musu maganganu marasa daɗi, za sa yara su musu rashin kunya. Ce to abokin yanzu ya dawo yin sallah a gida kawai. Shi ne yake tambayan malam ya jure ya tafi masallacin a haka ko kuma ya haƙura ya sallah a gida.
Ban gane ba, masallacin guda biyu ne?
A masallacin kamar uku ne ma.
To.
Amma wanda ya fi kusa da shi suna da fahimta a yanda ya mun tambaya yana cewa sauran ne 'yan gargajiya ne.
To.
Guda biyu. Wa'annan wannan guda ɗayan da ya fi kusa da su.
Suke fita kusa da su.
Eh, kuma sun fi fahimtar juna, suna ganin fahimtar su ya zo kala ɗaya a karatu ma. Amma kuma a nan ne ake cutar da su.
A nan masallacin?
Eh, a nan masallacin malam.
Ba cutar da su gaban da me?
Ana za a iya ɗauke musu takalmi iya su biyu, shi da wannan abokin da suka dawo anguwa.
Ayya, ayya.
Za a iya musu abubuwa da har maganganu ake faɗa musu iya su biyun kaɗai kuma.
Ai duk masallatai da na 'yan gargajiya da na alsunna.
Na'am.
In ka ji zaka ga abu biyu.
Na'am malam.
Agogon An sa shi a kurkuku. Kowane masallaci a Najeriya arewa.
Na'am malam.
Ai ba wani John ne yake shiga yake sallan ba.
Ƙwarai.
Agogon an sa ta kurkuku ko ka sata.
Sosai. Kada wani ya sace.
Eh, ƙwarai kuwa. Qur'ani Allah ya saka buga stamfi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah an sace.
Sai an sace ƙwarai.
Ba Qur'ani ya ce a sari ko sari ba.
Na'am.
To sata Qur'an ba shi ya ka cukar shi ake satawa. Ba wai ayoyin da lasifika.
Microphone, lasifika, duka amplifier.
To takalmi shine Awal ma yajib Allah mukallafi ana satawa, mutum na sauhu shi ko sauhu. Saboda haka wannan sata takalmin su ba wai zance fahimtar su ya zo ko na sunna ko gargajiya ba ne. Shi mutum ya ce Ahlus sunna bai zama mala'ika ba.
Gaskiya ne.
Suna sace sace ko ta ina kowane masallaci.
Kaman shi ya fahimci kora da hari ake musu, kaman ba kora da Na'am malam.
A'a, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Halin mu ne.
Na'am.
Wanda yake suna ko yana gargajiya dai ana son banza. Kuma ba dalilin zata ba za su yi sallah ba. Abun da suke da shi ake buƙata a nunsu. Da hasada.
Na'am.
Ba zance cewa su yan kaza ba ne. Abun da suke da shi ake buƙata.
Na'am. To malam, ana shawara.
Shawarar ne ita gaba da masallaci.
Na'am.
Su ci gaba da zuwa masallaci. Kuma su nuna masu yan wansu ne. Amma kar su yi sallah a gida.
In suna da daman taimakawa ma kuma wanda yake taimako a taimake shi.
Su yi masu. Shi taimakon sai zuciya ne.
Na'am.
Suna da wani abu za su sayi su a zuciya.
Na'am. Allah ya saka Na'am.
Za su iya jagorancin su.
Allah ya saka da to malam, ina ganin yanzu bari mu buɗe waya don amsa tambayoyin da za su zo kai tsaye. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Wa alaikum assalam. To Malam Suleiman, kai dai kana sa a shigowa fatawa daga an fara. To me tambayar ka?
Da ina tambaya ne guda biyu. Tambaya da ta farko shine, shi me hukuncin wanda mutum ne gidansu a ƙofar gidansu akwai masallaci?
Na'am.
Amma ba zai sallah a masallacin ƙofar gidansu ba, sai ya je wani masallaci daban ya je ya yi sallah. So shin ya halatta haka?
Na'am.
Tambaya ta biyu kuma shine, mutum ne ya kwanta bacci sai ya tashi da asuba da jaraba a jikin shi. Sai ya ga amma an shiga sallah a masallaci.
Na'am.
To zai iya taimama ya je ya samu sallar, in ya dawo sai ya yi wanka, ko kuma ya abin yake?
Ma'ana taimaman dan kada sallah ta kubce mishi, kada jam'i ya kubce mishi?
Na zai iya taimama don saboda kan sallar
To, insha Allah.
Iya taimama in ya dawo daga baya sai ya yi wanka.
Za ka ji amsa a wajen malam. Ai da na ce zan dinga ba Malam Zakariya tambayoyinka yana tacewa, amma kuma tunda sun yi ma'ana sosai shikenan, za ka ji amsa a wajen malam. Insha Allah Malam Suleiman.
Ni masoyinka ne sosai, ina ƙaunar ka tsakanina.
To na gode man Suleiman, mala na gode, na gode. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya hada mu rahamansa.
Amin amin. To yayi insha Allah. To Malam Suleiman mun gode, kana iya aje waya don wani ma ya samu ya shigo don mu haɗa tambayoyin sai a fara amsawa. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Mai bugo waya a yi ƙoƙarin jin mu ta waya ba ta talabijin ba.
Ne daga murya kaɗan.
Yau kuma a ɗaga murya. Na'am, salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawwa, barka dai, wa muke tare da shi kuma daga wani gari?
Kuna magana da Muhammad Kabir daga Katsina.
To Malam Muhammad Kabir, bismillah.
Na farko ina malam barka da zuwa.
Alhamdulillah.
Yana amsawa.
Sannu malam, sannu.
Malam, tambaya ta shine mutum ne aka ba shi kuɗin marayu.
Na'am.
Kuɗin marayu.
Na'am.
Alo?
Muna jin.
Muna ji, muna ji, muna ji.
Aka ba shi kuɗin marayu. Kuɗin sun kai kamar miliyan 40.
Na'am.
Daga baya aka ɗan samu wata matsala. To sai kuɗin suka fito, da aka yi mishi magana sai ya ce ya ranci kuɗin nan. Kusan shekara 5 a yanzu a rance suke a hannunsa. To hakan ya yi addinin musulunci ko kuma dai bai yi ba?
Na'am.
Kuma maganar zakarsu, za a hidda musu zakka yana hannun nasa ko dai a bashi ba zakka sai ranar da ya dawo da kuɗin aka ci gaba da juya musu?
Iyakacin kuɗin zakan kenan?
Da kuɗin gadon.
Kuɗin
Iyakacin kuɗin gadon kenan?
Amma ya rance su a matsayin rance yana hannunsa, ba a ba da riba. Ba a kuɗin baya.
Suna da wani gado wanda ba a hannun shi ba, kamar wasu kuɗaɗen a gefe.
Suna da wani kuɗi hannun shi ba.
A hannunsa suke gaba ɗaya, kamar misali yanzu a ba kuɗin marayu sai ya ce ya rance su.
Gaba.
Na gane. Daman tambayan malam, shin wannan 40 ɗin ne kaɗai aka bashi a hannunsa, sauran an raba mu wasu su kula da su, amma tunda duka ne in Allah ya yarda malam zai baka amsa.
Eh, duka ne suke hannunsa. Ina malam fatan alkhairi.
To mun gode Malam Muhammadu Kabiru, zaka ji amsa insha Allah. To yayi.
Allah ƙara malam lafiya.
Amin, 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 amin. To ƴan uwa, sai ku mana haƙuri mu ɗan dakata da amsa wayoyinku. Bayan mun amsa tambayoyin da suka shigo, insha Allah za mu sake karɓa wayoyinku. Malam, mu koma ga Suleiman. Da farko ya ce yana ƙaunar malam, Allah Amin ya rabbal alamina.
Allah ya haɗa mu da rahamarsa tare.
Ya ce malam, mutum ne akwai masallaci a ƙofar gidansu, sai ya dinga barin wannan masallaci yana zuwa ya sallah a wani masallaci da ya fi shi nisa. Hakan ba laifi?
Ba a son mutum ya jawo adawa da wanda yake zama tare da su.
Na'am.
Saboda inda ba su iya ban koya musu,
Na'am.
ka yi mu'amala da su. Yayin da kake sallah kake je wani wuri, za su fahimce ka cewa baka kaunan su, sai su doki adawa da kai.
Na'am.
Amma ko su 'yan gargajiya ne, kai kuma ka fahimta abin, to sai ka jawo hankali suka koya masu in zai yiwu.
Allahu akbar. Na'am.
Amma ka sallaka ka bari, to kana so ne ka nuna masu fassara ka kai baka kaunan su kuma ka ɗauke su ba daidai ba ne. Saboda ka iya ƙoƙarin ka yadda zaka nuna masu abin da kake gan kure ne a cikin sallan su, ka bi su. In baka bi su ba, ba za su fahimce ka ba. Amma kai ba sa fahimtan ka kuma sallan su ba daidai ba, to ba laifi ka canja wani, saboda ibada ne.
Gaskiya ne. Na'am. Amma malam, in sallan daidai ne ya bi su ko?
Eh, sallan daidai ya bi su ne.
Na'am, na'am.
Eh, wannan shine daidai.
Allah ya saka da alheri. To sai tambayar shi ta biyu ke cewa mutum ne ya yi mafarki da yawa ya gari ga janaba kuma gashi an tada sallah. Saboda ya gaggawan samun jam'i zai iya yin taimama ya je ya sallah daga baya ya wanka, ko kuma mafi a'ala ya haƙura ya wanka tukunna?
Eh, an kura ya wanka.
Na'am.
Sallan jam'i ba shine lokacin sallan ba.
Na'am.
Shana tayammum ne yayin da ana tsoron fitar lokaci. Ba wai sallan jam'i ba.
Na'am.
Shi dai malamai suna saɓani a sallan juma'a. Sallan juma'a kana ciki an tadda ikama sha rolan kai karya.
Na'am.
In zaka fito ka dawo zaka rasa.
Za ka rasa.
To annan ne suke saɓani zaka yi tayammum ka gama.
Na'am. Na'am.
To amma sallah abin da ya shafi sallan farilla, ko kana ji kamar salat kana jin yunwa, ka sai ka ci abinci.
Na'am malam.
Kana jin fitsari, ka bari jami'i ka je ka yi fisarin.
Allahu akbar.
Kana jin bayan gida, ka bari jami'i ka zo ka yi fisarin, ka yi bayan gidan.
Na'am.
Kuma akwai janaba, ka yi ankura ka yi wanka. Shi yayin da lokaci zai fita sannan ne zaka iya tayammum ka yi sallah.
Gaskiya ne. Saka da alheri. Na'am. Malam Muhammad Kabir daga Katsina cewa yake mutum ne aka bashi dukiyar marayu da ta kai kimanin naira miliyan 40 da kuɗin Najeriya. Bayan ɗan lokaci sai ta bayyana cewa shi ya ari wannan dukiyar ne, ba wai juya musu yake yana ba da riba ba, a'a ya ara ne. To malam yake tambaya ya mas'alan zakka idan har kuɗin sun kai a fidda musu zakka.
Ba wannan ba shine masalan ba.
Yawwa to na'am.
Masalan cewa shi da ya ranta kuɗin ya ci amana.
Na'am.
Saboda mai amana ba tasarrufi dukiya shi wanda ya baka amanan tuku.
Na'am.
Shi amana ka bashi. Don me zai ranta?
Kyauta.
Karance akan mai kuɗin marayu. Kudin marayu karance shi akan mai. Saboda kuɗin ana sa ringa juye shi don cikin a samu abin da za su ci, aji uwa kuɗin su yi girma a ba su.
Za su ci ƙwarai.
Shi doki wannan kuɗin don maslahansa iranta su marayu me za su ji tunda kuɗin aje yake. Kuma ba yanda za a bashi shi dai a mecece ko dangi ko wani abu za a bashi. Iranta kuɗin saboda me? Ya ci amana, bai yi daidai ba.
Na'am.
Imar masu kuɗin su, kuma duk abin da ya yi da kuɗin akwai riba su raba tare.
Na'am.
Ba ka zai danna kodansa lahira.
Subhanallah. Allah ya saka da alheri.
Kur'ani ya fada yadda mai cin kuɗin marayu hukuncinsa yake. Mai ci amana.
Gaskiya ne.
Kudin marayu ba abinci ba ne.
Na'am malam.
Kuma domin za fitar zakka baka da kuɗin baya nunka.
Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara.
To, zulma. Kuma mutane su kuɗi fa ba shine abinci. Wallahi malam, ko tafasa zaka ci, ka ci da zaka ci kuɗin haram. Kudin haram fa ba ƙaramin rigima ba na aka maka Allah. Allah ba kuɗin haram ba ne. Duk kuɗin da aka ce haram ne kazanta da mutum nisance shi.
Gaskiya.
Aka maka Allah, ko masallaci kake da shi, aka kawo taimako masallacin, kar ka siman kuɗin banza ne, wala ka daina ce sa. Duk hanyar da ya zama kuɗi wanda an nema ne a yi amfani da shi wajen ibada ko da taimako ba naka ba, to ka daina cin sa.
Wannan abun ba ƙaramin aiki ba ne.
Gaskiya.
Shi hakkinka barna kuɗin marayu. Dubai Qur'ani ke narko akai.
Alladhina
Sarka ku kuma ba wani zakka kai.
Na'am.
Shi da an zo an biya shi a bani zakka a shekaran da ya wuce. Shekara ɗaya.
Na'am.
Amma wanda ya yi wannan abu ya kiyaye Allah.
Ya saka da Malam, wasu suna ganin kamar su makusantan marayun ne ko su suke ɗaukar nauyin su.
Kiyaye Allah.
Hakan duk ba zai zama hujja na mutum Na'am malam.
Malam, ba dalili ba ne. Ɗaya biyu ne.
Na'am.
In kana ganin kai makusantansu ne, ba za ka iya ciyar da su dukiyanka ba don ka samu lada. Wanda wannan ladan zai hada kai da manzo Allah haka ta tashi kiyama sallallahu alaihi wasallam. Ciyar da su. Ba za ka yi wannan to nasu ka ringa juyewa dan ya auki a ringa ciyar da su don su tashi samu.
Saka da alheri.
Amma ba dalilin da za ka dinci kuɗin.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. To ina ganin malam bari mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah idan muka dawo sai mu ci gaba da karɓa wasu wayoyin da kuma amsa akan su. Yawa masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku, da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba. Idan muka dawo insha Allah za mu amsa wayoyinku da kuke kira, kuma za ku ji amsan fatoyinku daga wajen malam. Sai mun dawo.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.